Fitar da Africa, ya fitar da South America, ya fitar da North America, ya fitar da Australia, ya fitar da Antarctica, kowacensu gurinta. Ya fitar da manya-manyan tekunan duniya irin su Pacific Ocean, irin su Indian Ocean, irin su Atlantic Ocean, duka ya fitar da su, har ma da wasu ƙananan tekuna irin seas ɗin su Red Sea, su menene, su Mediterranean Sea, duka ya fitar da su. Sannan ya yi calculation, ya fitar da radius of Earth. In wannan ita ce duniya, kun ga wannan ma duka ya fitar da shi ga baki ɗaya. Sannan in za ka huda duniya daga samanta ka kai zuwa tsakiyarta, menene tsawon tafiyar? Sai da ya fitar, ya yi amfani da formuloli, ya fitar da radius of Earth to be 6,339.6 kilometers, wanda yau da an kai calculation na zamani ta amfani da calculator ta zamani, aka samo shi 6,356.75 kilomita 17 ya yi kuri. Malamai suka ce 99.9% accuracy kenan. Don haka wasu suka fara tunanin ma da aljannu ke aiki. Sannan ya ce da za a mai da duniya fili, kana iya ka auna filin unguwarku ko filin gidanka, ka ce kafa kaza ne ko menene. To sai da ya auna filin duniya gaba ɗaya, har teku, har inda mutane suke zaune, total circumference of Earth, filin duniya gaba ɗaya sai da ya aune shi. Za ka in gidaje za ka mai da duniya gaba ɗaya, har ruwa, har ko ina, da ka ɗauka awo ne zai baka faɗin duniya, ka san irin bulon da za ka buga da komi. Wannan malamin kimiyya ne musulmi. Ina ya samu wannan? Kuma abin mamaki, waɗannan polar region, ga North Pole nan, ga kuma South Pole nan, wurare ne masu matuƙar sanyi inda yake da akwai kankara, duka sai da ya faɗi wannan. Ga inda ke da sanyi nan, inda at equatorial region, daidai equator, inda ke da zafi kuma sai da ya faɗi. Ga angle of tilt na Earth ya fitar. Sa'an nan saboda wannan angle of tilt aka samar da polar climate, ƙasashen da za su zauna su yi wata 6 da daddare, su yi wata 6 da rana. Wasu turar da mun ka fara Ramadana, magariba aka yi, har yau ba a yi isha'i ba. To duka ya fitar, duka ya san da su. Ko malami ne musulmi. Yau Turawan suka zo suka kwashe, suka ce ilimin namu ne, har kai kake kira ne Western education. Ba Western education ba ne, Eastern education ne. Muna muka lalace muka mai shi Western education, ya wuce West. Sa'an nan akwai Muhammad bin Musa, wanda ya fitar da force of gravity, sannan ya fitar da gravitational force, ya fitar da universal law of gravitation, wanda daga baya, bayan shekara 700 da wucewar Muhammad bin Musa, Newton ya tafi. Newton ya zo ya yi wannan law, ya sato shi, ya kwafi, aka tara duniya aka ce ga Newton ya fito da abin ban mamakin da duniya ba a taɓa irin shi ba. Har wasu cikinsu suka ce kai, Newton ma ya fi taimaka ma 'yan adam bisa ga Annabi Isa. Har wasu cikin suna kallon Newton sama ga Annabi Isa saboda ya fito da wannan law. To wannan law din Muhammad bin Musa ya fitar da shi, musulmi ne. Sannan ya rayu shekara 700 gabanin Newton, lokacin da babu microscope, lokacin da babu telescope, lokacin da babu wata na'ura ta awon komai. A wannan lokaci ya rayu, lokacin da babu dukkanin wani abu wanda ake amfani da shi a yi aune-aune. A wannan lokacin Newton ya zo, a wannan lokacin Muhammad bin Musa ya zo ya yi wannan. Shi ko Newton har ma an fara samar da kayayyakin na'urori sannan ya zo. An fahimta? Akwai Al-Idrisi Al-Qurtubi, afuwan, shi ne ya zana map ɗin duniya. Sai na ɗauka, sai na miƙa ma wancan wanda ya fara map ɗin duniyan. Afuwan, shine Imam Idrisi Al-Qurtubi, mutumin Qurtuba ne. Yau ya rayu ko kuma ya bar duniya kusan shekara 800 da wani abu da suka wuce. He produced a very accurate world map with all the continents, oceans and seas and famous cities, manya-manyan garuruwa na duniya masu da yi da wuraren da suke. Sannan akwai malamai irin su Fakhruddin Razi mai tafsir ko. Sannan akwai irin su Ibn Battuta, geographer. Ga sunan waɗanda suka yi ma musulunci aikace-aikace na science.
So wannan ayar da ire-irenta suna cikin abin da suka ja hankalin waɗannan musulmin suka tashi tsaye suka yi waɗannan bincike-binciken har suka zo da waɗannan ulum. So kaga su yi tafakkuri cikin ayoyin. To kai ma idan ka karanta, yi tafakkuri, yi ƙoƙari, yi bincike, sano wasu abubuwa, yi bincike, ƙara ilimi, har ya zamanto ilimin daga hannun waɗanda suka ƙwace shi mun sake ƙwato abinmu. Babu lokaci, da akwai abubuwan ban mamaki da dama da aka ƙera, waɗanda malaman kimiyya na musulmi suka ƙera, da za mu fitar da su, da za ka sha mamaki. Kusan akwai abubuwa guda 300 da kake amfani da su yau, wallahi malaman musulmi sun ka fara yin su. Malaman musulmi suka fara yin su. Abu ya kai 300 daga cikin abubuwan da kake amfani da su a yau. Microscope ne, lenses ne, menene, ga sunan malaman musulmi suka fara yin su. Wanda ya fara gano akwai electromagnetic waves, har yau ka fara tunanin ka ɗauki waya ka yi amfani da ita ko ka buga intanet ko wani abu, malamin musulmi ne. Wanda ya fara coding na cewa ya yi mana wasu ayyuka, ya ce nan gaba za a samu na'urar da za ta aiki da su, ita ce kwamfuta. Ya ce za a samu na'urar da sai ta dogara ga wannan abin take aiki, su suka fara. Kai ko da mun ka iske Turawa, ko rubutu ba su iya ba, ko rubutu ba su iya ba. Ɗan kasuwar Bature in yayi cinikin naira 20,000 a kasuwa, in zai baka record sai ya cika ma exercise book yana closing bai gama ba, saboda ba su ko da 1 2 3 na lissafi. Daga baya suka saci 1 2 3 mu suka yi. Ai kun ga sun yi kama da na Turawa da namu. Daga baya suka sata. An fahimci wannan?